Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka.
Ba ta san ta duniya ba, ashe duniya mai ɗauka tana ashewa. Ba kiɗin fa na iya ba, hakan ne, ba waƙar fa na iya ba, hakan ne, hali jari ne cikin mutane. Kai bari dai ina gaya ma, shin kumiyar wanda baya shiga awoyi, wai bar ba shegiya ba cewa bari to da uwayen ta kankana ne bari abu da duk ya baka tsoro ashe a kwan a tashi kaga sai ya baka tausayi, hakan ne.
Masu mu Salisu Dekote kenan daga birnin Agadez a cikin wannan waƙa wadda take da inkiya Bari Bari ma an ce da iyayenta. Masu mu wannan littafi gaba ɗaya mun tankaɗe sa, mun rairaye sa, mun kawo muku ƙarshen labarin. Abin da ya rage walakila lissafi ne a wurinku, sai ku yi ta nazari ku gani menene labarin yake kasancewa a gaba, kuma menene labarin ya faɗa, sannan wani saƙo ne aka aika a ciki, wani nasarori ne labarin yake da shi, wace faɗuwa ce labarin yake da shi. Wannan shine littafi mai suna Da Abina. Da Abina ga kamfani Da Abina. Masu sauraron mu tsaya ma gaskiya da adalci. In Allah ya so yarda, mutum zai yi nasara. Don kun ji ana cewa ita gaskiya dokin ƙarfe ce, ita bata taɓa karyewa ko ta gaza ba. Ta ko an ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, shi kuma zalunci baya ɗorewa har abada.
Ba dan matambaya ba, wai bar ba shegiya bace ba, bari to da uwayen ta kankana ne.
Masu sauraron mu, shirin mu na musamman na Ƙafarka Mai Gida a littafin na mai suna Da Abina, a mintuna kusan 10 da suka rage, walakila za mu ɗan tattauna da masu sauraron mu a yanzu kafin nan gaba mu zo muku da sabon littafi. Na san kana cewa a ci gaba, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, labari haka yake, ya kawo ƙarshen sa. Sannan sai ka ci gaba da nazari ga abin da kake ganin ya rage, kai ma sai ka ida shi. To, bari Salisu, oui, allô? Rashida, mun gode, Allah ya biya saka da alheri a cikin wannan shiri na Ƙafarka Mai Gida. Duniya FM, assalamu alaikum. Na'am. Wa alaikum salam. Hassan ɗan Hulani Aéroport, muna jinka. Muna amsa, muna godiya, Allah ya biya. Mun gode ƙwarai da aniya, Allah ya saka maka da alkhairi. Oui, Duniya FM, allô. Alaikum assalam. Barka da yanzu. Masha Allah. Halliru Basura, muna jinka. Na gode ƙwarai. Na ji daɗin haka. Gaskiya. Sai a hankali. Duniya ba budurwar wawa. La haula wala quwwata. Allah ya kyauta. Amin Hallaru, na gode ƙwarai da aniya. Duniya FM. A ɗaga murya, malamina. Alaikum assalam.
Garambe kenan.
Gaishe ka.
Mai magana da kawai da kamar kashi shi na gani wata.
To, muna jin ka da kawo.
Garambe, wannan wa'azi ne ga mutane, ga duniya gaba ɗaya ma, duk wanda ke sauraron wannan littafin ya saurare shi, ya san da duniya ba komai ba ce.
Wallahi.
Wallahi, mutane ga zai rashin hankuri ne.
Ba mu da hankuri.
In muna da hankuri da duk irin wanda ba za ta sami kowa ba.
Gaskiya.
Dan Allah mu ɗauki hankuri mu sa cikin rayuwarmu. Mu kaɗaita Allah, mu san Allah guda ne.
Allahu akbar.
Kuma mu san Allah shi ke sawa kuma shi ke hanawa.
Gaskiya.
Komai al'amari a hannun shi yake.
Gaskiya ne da kawo.
Ya ce galibu ala ardi walakin nasu la ya'lamuna.
Haka.
Allah shi adda al'amarin shi.
Gaskiya.
Zai yayi yadda ya ga da bawansa.
Na.
Ya share duk bawan shi gani bawansa mai hankuri ne ko mara hankuri.
Don ku jarraba ce Allah ya jarrabarci Alhaji Kalto da shi da Alhaji Budi. Kuma Allah ya gwada musu duniya ita ba komi ba ce.
Gaskiya ne.
Da mun ka zaka cikin ta, mun zaka ne don mu ci ta mu koma. In ka yi biɗa, abin da ka shirka nan na ƙwarai shi za ka tarra gobe a kiyama.
Gaskiya.
Don ku biɗa ce muke yi, don Allah mu yi haƙuri, mu ɗauki haƙuri. Komai ya same mu, mu kaɗaita Allah, mu san Allah ya tabbata ya nufanta. In mun rasa, mu san Allah ya hana mu, kuma mun samu, mu san ya hana mu.
Gaskiya.
Don Allah, jama'a su komo ga hayyacinsu.
Haka.
Su manta da duniya. Manzon Allah lokacin da za shi Isra'i, an nuna mishi duniya ta yi ado, ta yi menene, babu abin da ba ta yi ba. Da ta kira shi, da ya ƙi waigawa ya ganta, Jibril ya ce mishi, da ka waiga ka ganta, da mutanen ka duk duniya za su yi. Su manta da lahira. Ka gani, abu ne wanda ya kamata mu mu yi koyi da shi. Ina gaida duka masu sauraron ka, Alhaji Bubakar.
Da ƙauna gode maka, Allah ya biya. Duniya FM. Alo? Alo? Ya tafi? To ina isa da gaisuwa ta ga Tankari daga nan zuwa Karam. Karam yana nan tare da mu, Tankari da Jamila wadda take unguwar Kwaratagi. Assalamu alaikum. Ya tafi? Ayaya. Na gode. Shirin Gafarka Mai Gida, malami ko malama?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Suna Abubakar Sai a nuna cikin ruwa sai mai rabo ke tsamo ta. Wanda ta yi musu ala ko koko da ire-iren.
Shikenan.
Ci gaba.
Aha.
Duniya haka take ko?
A'a, to ka dai gani.
Da halin ɗan mangwaro an ka ce duniya na ɗan mata na gaba shi koma baya.
Gaskiya.
Amma dai ya kamata shugaba a ce muna an kai wurin da aka kai mai haƙƙi da ni ba da su ta ce mai. Haba ci gaba. Ya kamata a ce an kai mu wurin da aka kai mai abinci gidan shi.
Gaskiya.
Ni ba ta ce za ta ce mai in aka kai abinci ba za a
Ba laifi, ba laifi, Allah kai mu gobe lafiya.
To wala shugaba dan nika saka.
Za mu ɗorawa insha Allah.
Sun ce haka nan.
Haka.
To ya kamata mu ɗan adam, mu mutane, mu sa Allah guda ne. Allah babu ta halin da bai kama mutum.
Gaskiya.
Ko ta wani hali Allah ya kama ka kai To kuma kai mutum dan ka samu ko dan kana da wani matsayi, ka nuna ma mutum kai ko kana iya yi.
mutum. Haka.
Gobe wa haka sai labari.
La ilaha illallah.
Lokacin da mun ka sanya mai, waɗanda adda yanzu suna ba su da waɗanda ke musu da ko suna adda. To kenan kaga ya kamata mutane su gode ma Allah.
Haka ne.
Lokacin da mun taɓa ganin waɗanda aka ɗauko kaya ɗan karto guda buɗe sai ka biya. Yanzu ina?
Babu.
To ya kamata shugaba, kuma da haƙuri mawadaci.
Gaskiya ne.
Kuma Hussaini, Abba ubanki ya mai jan kuɗi. Zama amana na.
Haka.
A dama an ce iya so a iya gama armi. In uwa ta yarda ko?
Gaskiya.
Amma da jiya suka shawo shawara sai suka sha hankalin uwan in ta yarda.
Dama.
Sai ta ce ma ɗiyan inda ita ta annabi. Kenan kaga ta abin da ke.
Gaskiya.
Kenan yara sun nuna mata su na suna iya ba da shawara ko ta wani hali, ko ta wani hali ana iya ba da shawara.
Haka.
Ta sha iya ba ma inda shawara ta gari. Amma fa sai da kuma ta rai da abin yayi ko.
Gaskiya ne, gaskiya.
Amma da suka sha shawara inda uwa ta kai ta yi da aka sai.
Ba shi.
To ka gani kuma Allah ya gama abuta zuwa ganin wani, sha zuwa ganin yayan da shi ko sha zuwa ganin mijinta. Ci gaba. Alhaji Kalto. Muna tare da kai.
Na gode Abubakar Bakar Fai. Alo. Alo. Mu yi barka kanwata. To Rashida, ina jinki.
Wallahi duniya da abin da duk mutum ya kan shi wallahi.
Gaskiyanki Rashida. Wallahi haka ne. Rashida, na gode kanwata, Allah shi biya duniya.
Wallahi da gari na gobe da aka yi babana mai.
Na gode. Wi Duniya FM.
Alo, salamu
alaikum assalam.
Barka da yau.
Kana lafiya?
Lafiya lau, kana magana da Adam da kasuwan Dole.
Wi kasuwan Dole.
Hakika ne ya kamata a ce an gwada an kai an kai gidan shi ya dafa abinci, mu ga abinci.
Haka.
Wallahi ya kamata a samu ci gaban shi.
Allah ya sa, in Allah ya yarda.
Ya san ya mai.
Za mu yi ƙoƙari insha Allah.
Gaskiya kan wallahi ya kamata zan kai mu a garin kai mu cikin gida mu jiya.
Insha Allah.
Sannan kan wannan ya koyi darasi sosai.
Gaskiya.
Allah.